Ka san kallon Annabi Muhammad ya fi kallon Alqur'ani ko? Dukkan mu mun kalli Alqur'ani, ba mu zama sahabbai ba. Ka aji wani falala na Allah. Mun kalli Alqur'ani, ni na kalli Alqur'ani sun fi 3000, kala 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 kala. Kai ba na san haka. In na ce sun kai 50,000 ma ba nan yi ƙarya ba. Amma har yanzu ban zama sahabi ba. Har yanzu. Abu ɗaya ne zaka kalla ka zama sahabi, ka kalla Annabi Muhammad. Wannan yana maka girman Annabi Muhammadu. Su arifai fa duk abun su Annabi ne ke bayyana musu. Idan kaga mutum yana ta Allah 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 nan, zai sha wahala. Wala zai sha wahala. Saboda Allah ba ya iya masa. Kuma shi Allah a yanda ya yi ka ɗan adam, bai yi ka ka zo kusa da shi ba. Dalili, kai ɗan adam Allah ya maka wato channel ne guda biyar. Duk abin da bai wannan channel ɗin a iliminka babu shi. Shine duk abin da ba za ka gan shi ba, duk abin da ba za ka gan shi ba, duk abin da ba za ka kama shi da hannunka ba, ka riƙe shi ka ce wannan kaza ne, duk abin da ba za ka shinshina shi da hancinka ba, duk abin da ba za ka sa harshe ka lashe shi ka tanda ba, haka duk abin da ba za ka ji kuginsa ba a wajen ɗan adam babu ne, dole babu ne. Iyakan makwaran ilimin mu kenan. To sai Allah ya fito mana a haka. Shi ba za ka ji shi ba, ba za ka gansa ba, ba za ka ɗanɗana shi ba, ba za ka ji gunjinsa ba, kuma ba za ka ji zaƙinsa ba. Ma'ana kaga a ilimin mu, mu fa in a haƙiƙanin abin da damar riska ne na ilimin mu, Allah babu ne. To sai yayi wa manzon Allah shi kuma bambanci da haka. Shi kuma manzon Allah shi channel ɗin Annabi ba haka ba ne. Duk abin da ba za ka gani ba zai gani, duk abin da ba za ka ji ba zai ji, duk abin da ba za ka shinshina ba Annabi yana ji. Sai ya zamto shi kadai ne ya zamto yake da alaka da Allah kai tsaye. Idan ya ce maka babu Allah, ka rantse da Allah babu. In ya ce maka akwai shi, to ka rantse da Allah akwai shi, to ya ce akwai shi. To sai ya zamto mu ba ma da abin da za mu ga Allah, ganin mu bai ganin Ubangiji, jin mu bai jin Ubangiji, shinshinan mu, kamun mu, duk ba mu yi mu'amala da Ubangiji. To Allah sai ya maida Annabi ya zama sakataren da zai mu'amala da shi. Idan Annabi yana so ya ji Allah ko ya gan shi a zuciyanka, yanzu Allah zai iya ganin Annabi, zai ga zuciyanka ya ce babu Allah a ciki. A zuciyanka ya ce babu Allah, ko ya kai zuciyanka ya ce akwai Allah. Ba ruwan Annabi, komai zai iya gani ya ce maka da Allah nan ko babu shi. In abin da ake shinshinawa ne aka ji kanshin shi, zai ce wannan kanshin ba na Allah ba ne. In abin gani ne zai ce wannan abin ba ga Allah a ciki ba. In abin aje a taba ne ma zai ce dai ba a taba Allah a ciki ba. Ashe ya zamo shi kadai ne, ya zamo shi ne linkin din mu tsakaninmu da Allah. Silatul wasli kenan bainal khaliqi wal makhluqi, ko bainal khaliqi wal makhluqi. Shi Annabi shine da ya zamto igiyan da zai sadar da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shi yasa yake cewa wa tahallaka al ashabu hawla Muhammadin yasghuna bil wahyaini kull bayani. Sahabbai sun kewaye manzon Allah a lokacin watan Ramadana, ba abin da suke yi sai jin kawai bayanan manzon Allah. Samu ma alhadi wa saru nahwahu wa bi dhillihi na'imu bi ghairi tafani. Sun tafi tare da manzon Allah, sun yi azumi, sannan kuma su azumi ma ba su jin wahalar ta saboda yawan kallon ni'imar manzon Allah.